Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 1 ga Satumban 1976, gwamnatin mulkin soja ta Janar Olusegun Obasanjo ta ƙaddamar da shirin ilimin firamare na bai ɗaya. Shirin mai laƙabin UPE, wato Universal Primary Education a Turance, an ƙaddamar da shi domin cike tazarar da ake samu tsakanin ɓangarori uku. Ɓangarorin su ne kudu da arewa, ‘'yan birni da ‘yan ƙauye, da kuma maza da mata. A fahimtar gwamnati, daidaita waɗannan bambance-bambancen zai samar da ci gaban zamantakewa da tattalin arziki, zai haifar da kafuwar tsarin dimokuraɗiyya, sannan kuma zai haifar da adalci da haɗin kan ƙasa. Sai dai shirin na UPE ya haɗu da cikas, musamman ma a arewacin Najeriya inda ake tsananin ƙyamar karatun boko a lokacin. Wannan ta jawo wasu suka ɗauki shirin a matsayin wata dabara ta raba ‘'ya'yansu da addinin Islama da kuma al'adar Hausawa. Har ma suka riƙa fassara shirin da cewa U Yahudi kenan, P Fir'auna kenan, E kuma Iblis kenan. Duk da haka dai shirin ya karɓu a faɗin ƙasa fiye ma da yadda gwamnati ta yi hasashe da farko. Gwamnati ta sa ran samun ɗalibai miliyan 6.4 miliyan, amma sai da aka samu miliyan 8.2 miliyan. Wannan ya tilasta wa gwamnati gina sababbin ajujuwa. Sai dai yayin da sababbin ajujuwan suka yi kaɗan a jihohi irin su Anambra, a jihar Kano, musamman a yankin Dutse, babu wani ajin firamare da aka samu da yara fiye da 28. Bayan shekara guda kuma kusan rabin ajujuwan babu ɗalibai, duk iyayensu sun janye su. Wata matsala da shirin UPE kuma ya fuskanta ita ce ƙarancin malamai. Alal misali, a jihar Kano, kaso 9% ne kacal na malaman firamare a shekarar 1976 suke da satifiket na Grade 2. Lamarin bai ƙara ta'azzara ba sai da ɗaliban da suka shiga tsarin UPE suka fara kammala karatunsu a shekarar 1981. Mafi yawansu ba su samu gurbin tafiya makarantun sakandare ba, kuma kasancewar sun yi boko sun fi ƙarfin yin sana'o'insu na gado ko kuma su duƙa su yi noma. Da yawansu sai suka yi ta kwarara zuwa birane inda suka zama zaune gari banza. Wannan ta sa wasu daga cikin masana da masu fashin baƙi ke jinkirta ma'anar UPE zuwa Useless Primary Education, wato ilimin firamare mara amfani, ko kuma Unfulfilled Promise Education, wato ilimin da ba a cimma burinsa ba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.